Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Jarirai, kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Komai zai iya faruwa tunda su shedanun aljanu sun ƙware wajen yin fiye da haka ma, musamman ga mutane masu sakaci da addu'a. Yanzu ya zame muku dole ku dinga karatun Alkur'ani kuma ku dinga sauraron sa a cikin gidanku. Idan ma har wasu shedanun aljanun ne suke son kawo muku tarnaki, to komai zai magance da yardan Allah. Akan wannan shawara ta yaya Murtala aka tafi. Bayan an sallame ni na koma gida, mamanmu ta ci gaba da zama da ni a gidan tana kula da ni har na samu sauƙi sannan ta tafi. Abin mamaki kuwa, duk tsawon zaman da mamanmu ta yi na wajen kwana 10 a gidan, babu wani abin ban tsoro da ya sake faruwa gare ni, har na fara manta abubuwan da ke faruwa ma. Hajiya Alti ta zo har gida ta duba ni, tare da ƙara yi min tuni akan aikin da zan yi wa gafiyarta wacce ta ci mushe. Nan na shaida mata kawai ta nemi wani wurin su yi mata, ni kam yanzu ba ni da natsuwar da zan yi wannan aikin, don kar na sake samun matsala kamar wacce na samu a baya. Ta nuna min wannan ba matsala ba ce, ita dai kawai burinta a yi aikin, duk abin da zai faru ba damuwanta ba ne. Ni dai na nuna mata ba zan yi aikin ba. Nan dai ta tafi cikin rashin jin daɗi. Don kafin ta samu masu mata aikin nan sai ta turna. Ranan da na gama warwarewa har na nufi komawa aiki. A ranan na kira ƙanina Jamilu. Na bashi wayata ya je a turo min Alkur'ani cikakke na saurara, wanda zan dinga kunnawa ina saurara don kare kaina daga sharrin aljanancin Nuratu. Don har yanzu ban gama yarda da ita ba sam. Da yamma Liz na dawo daga asibiti a gajiye. Nuratu ta gabatar min da abinci na ci, sannan na shiga bayi na yi wanka na fito. Wayata na ɗauka na kunna karatun Alkur'ani. Farkon suratul Baqara ina sauraro. Ni kaɗai ne a cikin ɗakin nawa, ina ƙoƙarin ɗauko wasu takardu ina duba su. Sai ga Nuratu ta turo ƙofar ɗakin ta shigo. Tsayawa ta yi turus ta ƙi ƙarasowa inda nake. Na ɗago kai don in ga abin da ya hana ta ƙarasowa. Nan da nan gabana ya yi mummunan faɗuwa. Sakamakon yadda na ga idanunta sun fara juyewa suna sauya launi. Ban ankara ba sai ganin ta ne a gabana. Ta ɗauki wayar tawa ta yi jifa da ita. Nan take wayar ta tarwatse ta yi kwasa-kwasa. Na tsorata sosai, tsoro mai tsanani. Tabbas Nuratu aljana ce. Ashe dama aljana na aura ban sani ba? Yo in ba aljani ba, waye baya son karatun Alkur'ani? Ban gama dawowa daga duniyar gigita da na shiga ba. Kunnuwana suka tsinkaye lokacin da ta bushe da wata mahaukaciyar dariya, har tana kyakyatawa kamar za ta tuntsura ƙasa. A guje na nufi ƙofa da niyyar ficewa daga ɗakin don neman matsera. Sai dai me, kafin in ƙarasa ƙofar ta rufe kanta da kanta. Na dinga jijjiga ƙofar, amma ko gezo ba ta yi ba, balle in saka ran za ta buɗe. Nuratu ta ci gaba da babbaka dariya. A wannan karon har hayaƙi yake fita daga bakinta kamar salansan babur. Gaba ɗaya idanunta sun juye sun koma fari fat, babu ko ƙwayan baƙi a ciki. A take dai Nuratu ta koma horuwa, irin wacce ake gani a fina-finan ban tsoro. A wannan lokacin fitar numfashin da nake yi ne kaɗai ya tabbatar min da ina raye. Amma na tabbatar duk wata gaba ta jikina ta daina aiki ciki da waje. A yanayin da Nuratu take ciki, na ga ta taso cikin isa ta dira a gabana. Na rintsa idanuna da ƙarfi, amma sai na ji tamkar an saka hannu an buɗe idanuna da ƙarfin da ya fi nawa. Cikin muryan jarirai ta soma magana, bayan ta tsakaita da mummunan dariya da take yi. Kana tunanin zan barka ka kunna karatun Alkur'ani ne ina tare da kai? Karatun Kur'ani cutar da mu yake yi, don haka ko da wasa ba zan barka ka kunna shi ba muddin ina tare da kai. Kuma ina mai tabbatar maka ko addu'a ce ba zan barka kai ba, balle ka rage min ƙarfin gwiwa cikin aiki na. Ta ƙara she magana da dariya, daga nan kuma ta sake tashi shu kamar tsuntsuwa. Kallo na bita da shi, sai ga ta a saman fankan ɗakin tana juyawa, kwatankwacin yadda fankar yake juyawa in an kunna. Dariyar ta kawai ta cigaba da ɓaɓɓakawa, tana ci gaba da wulwulawa akan fankan. Kafin daga bisani ta zame ta faɗo ƙasa tim kamar giwa ta faɗi. Ta fashe da wani irin kuka na jarirai, kukan da idan na ji shi nake jin tamkar wuta ake zuba min a cikin kunne da ƙwaƙwalwata. Nan take kuma jikinta ya fara rikidewa izuwa wata irin siffa ta jarirai. Fiskarta ta koma izuwa wata fiska da ba za ta taɓa goguwa idanuna ba. Hawaye ne masu kama da hawayen doki suke fitowa daga idanunta. Ta can gefen jelan idanunta, yayin da jini ke bubbulowa daga bakinta. Me na yi maka ka raba ni da raina? Me yasa baka bar ni na yi rayuwa a duniyar ku ba? Me yasa ka raba ruhina da gangan jikina? Kukan nata ya ƙara ƙarfi, yayin da ni kuma nake ji tamkar babu ruhi a jikina. Ina tunanin komai na faruwa ne a A wata rayuwan da ake yi yayin da ruhi ya rabu da gangan jiki idan har ana yin rayuwar. Tuni na zame na faɗi ƙasa, ni ma tamkar an jefar da ni. Babu abin da yake motsi a jikina face ƙwayan idanuna da ke kallon duk dabarar da Nuratu ke yi, sai kuma sautin bugawan zuciyata da fitar numfashina wanda suke ƙara tabbatar min da ina raye a doron duniyar. Duniyar da Nuratu ke tsorata ni ba tare da na yi tsayuwa na yi zurfin tunani kan dalilin faruwan hakan ba. A yanzu da na ta zo min da wannan fiskar, ya sa na fara kawo tunanin wani abu a raina, wanda bana fata ya zama shi ne faruwan dukkan waɗannan al'amura. Nuratu ta ci gaba da magana cikin kukan da take yi. Na yi alkawari sai na ɗauki fansan abin da ka aikata gare ni. Na yi alkawari sai na saka zuciyarka ta koma tamka ta jariri, wacce babu komai a cikinta. Na yi alkawari sai na gunguntar maka da numfashinka. Na yi alkawari sai na wahalar da ruhinka da tsoro, yanda ko motsin bakan leda ka gani sai ka shiga ɗimuwa da gigita. Ha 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 ha. Ta sake ɓaɓɓakewa da dariya tare da miƙewa cikin iska shu ta yi sama. Bat ta ɓace a idanuna. Lokacin ne kuma na ji zan iya rufe idanuna. Don haka na lumshe su. Ina ƙoƙarin kawo nutsuwa a zuciyata, wanda na san hakan ko da wasa ba zai faru ba. Wani irin gurnani na ji ya soma tashi tamkar na karnuka, wanda ya tilasta min buɗe idona a guje. Nuratu ce ta dawo wannan karan da abin da ya fi komai ban tsoro. Wato hannaye ne suka bayyana a jikinta birjik babu adadi. Sannan kuma kowane hannu yatsu biyu ne cal a jiki. Yatsu biyun nan su ne ke riƙe da silin gashin kan jariri suna reto, suna ɗigar da jini tamkar wuƙa aka saka aka daddatse kawunansu. Har ila yau kuma kowanne kai kuka yake yana fitar da hawayen jini. Babu ƙafa a jikinta, don haka cikin iska take tafiya. Ta so kaina ta tsaya. Dukkan hannayen nan da ke jikinta suka ɗaga kawunan jaririn nan da ke zubar da jini. Jinin ya soma ɗiga a kaina. A duk lokacin da jinin nan ya ɗiga a kaina kuwa, sai na ji tamkar tafasasshen mai ne yake ɗiga. Babu wani motsi da zan iya yi, don haka ina ji ina gani ya dinga zuba a kaina. Tun ina gani dishi-dishi har duhu ya mamaye ganina, komai ya ɗauke min ɗib. A hankali na buɗe idanuna. Ban yi mamakin yadda tsinci kaina a saman faffaɗan gadonmu ba. Don izuwa yanzu ya ci a ce na daina mamaki, tsoro ko fargaban abin da yake faruwa tsakanina da Nuratu. Sannu a hankali duk abin da ya faru kafin wannan lokaci ya soma dawo min. Da tuna da abu na ƙarshe da ya faru wanda daga shi ban sake gane komai ba. Wato sa'ad da Nuratu ta bayyana a kaina da hannuwa masu yawa, ɗauke da kawunan jarirai suna ɗiga da jini. Na tura irin azabar da nake ji a duk sanda wannan jinin ya ɗiga a fiskata. Na tabbata zafin nan ya isa ya sa fiskata ɓaɓɓakewa. Wannan tunanin ya sa ni gaggawan tashi zaune. Na kai hannuna da sauri na sha fiskar tawa, wacce bana jin komai a jikinta wanda ya danganci ciwo ko wani abu makamancin haka. Da sauri na isa gaban madubi, ina tabbatarwa kaina lalle fiskar tawa tana nan lafiya ƙalau. Na ci gaba da sha fiskar tawa, ina ƙare mata kallo cikin madubi. Ko ƙwarzanan ciwo babu a jikinta. Illa raman kawai da na hango na yi, tamkar wanda ya shekara yana gudawa. Ji na yi an turo kofan an shigo. Hakan ya tilasta min juyawa da sauri. Nuratu ce ta shigo cikin hanzari, hannunta riƙe da waya. Wayar take miƙo min tare da faɗin, "Fatihu, ga wayarka, tun ɗazu ake kiranka da ɓoyayyiyar number, wato private number. Na ɗaga kuma an ƙi yin magana." Kallonta kawai nake, jikina na rawa. Tabbas wayata ce. Amma ɗazu Nuratu ta yi jifa da ita ta tarwatse, yadda har abada ba za ta tashi ba. To ya aka yi wayar ta dawo daidai yadda take? Wani ƙarfin gwiwa na ji ya zo zuciyata nan take, wanda ya sa na ji ya kamata in fara fito na fito da Nuratu don in kawo ƙarshen duk wannan abubuwan da ke faruwa. Na gaji da wannan aljirancin da ke faruwa tsakaninmu. Ni fa namiji ne, ina da ƙarfin zuciya da jajircewa. Yaushe zan tsaya mace ta dinga gigita tana ba da tsoro ta hanyar amfani da jarirai? Na ci gaba da dubanta, ina jin wani irin ƙarfi na zagaye dukkan jikina. Nan na yi wuf na isa gabanta na cafko wuyar riganta. Nuratu, na gaji da irin ta'addanci da yake wa rayuwata a cikin gidan nan. Wallahi yau ko ni ko ke. Yau ni da ke kowa ya nemi ran kowa. In ya so duk wanda ya nasarar kashe wani a cikinmu sai ya fita ya yi shelan an mutu. Cikin masifa da rashin hayyaci nake maganar. Ina kuma ƙoƙarin shaƙo wuyanta, ita kuma tana ƙoƙarin ƙwacewa. Haka muka ci gaba da kokawa, ina tura ta tana tura ni, har na yi nasarar tura ta zuwa jikin bango. Ai wallahi yau Nuratu sai na ga bayanki, gara in kashe ki ta kowace hanya. Ko na huta da irin azaban da zuciyata da gurgurwata ke yi, alhalin ban miki laifin komai ba. Na ci gaba da kumfar baki. Na samu nasarar saka hannaye na biyu na raba wuyanta a tsakani. Na dage iya ƙarfina na matse hannayen. Yadda na tabbatar shakan da na yi mata za ta iya gangarawa zuwa barzahu. Rumtsa idanu na yi na ci gaba da tattara dukkan ƙarfina da ke jikina zuwa yatsun hannayena yadda za su ƙara matse wuyan nata.
Duk kakarin da take yi bai dame ni ba. Burina kawai na ji ta yi shiru, komai na jikinta ya sake, wato ta mutu kenan. Ban san iya tsawon mintunan da na ɗauka a haka ba, amma na tabbatar zuwa lokacin duk taurin ranta to fa na gama da ita. Wannan ya sa na soma ƙoƙarin buɗe idanuna. Cike da saka ran idan na sake ta, gawarta za ta zube yarab a ƙasa. Na buɗe idanuna sarai na watsa su gare ta. Tashin hankali. Wato babu Nuratu, babu alamanta. Ashe ba wuyanta na shaƙe tsawon wannan lokacin ba. Na yi saurin kai dubana zuwa ga hannayena wanda nake jin su riƙe da wani abu. Wata shirgegiyar ‘yar tsana ce mai siffan jarirai na yi tozali da ita, wanda take riƙe a hannayena. Ai ban san lokacin da na yi cilli da ita ba, na shiga ja da baya cikin tsananin rawan zuciya. Ashe dai yaƙi tsakanina da Nuratu yanzu aka fara. Ji na yi na yi karo da wani abu a bayana, na juya da sauri. Nuratu ce a tsaye ta riƙe ƙugunta da hannayenta biyu tana zuba min uban murmushi. Na tsorata sosai, ina ja da baya ina girgiza kai. So nake in bata haƙuri don tabbas babu wani abun da zan iya a kanta. Shi'umancinta ya fi gaban duk tunanina. Ban kai ga samun nasarar buɗe baki ba, na ga ta miƙo hannuwanta mai tafiyan maciji ta shaƙo wuyana. Sai ta kece da dariyar da ta saba. Fatihu, ka yi kuskuren biye wa mayaudariyar zuciyanka da ta ayyana maka cewa za ka iya cutar da ni cikin sauƙi. Kuma kamar yadda ka nemi kashe ni ka kasa, ni yanzu zan jarraba tawa sa'ar. Idan na yi nasarar kashe ka, zan ɗauki gawarka in saka ta a motarka. In kai motar taka kan titi, sannan in haifar da hatsarin da ba zai cutar da kowa ba. Ka san meye hikimar yin hakan? Ta san ba zan iya yin magana ba don bana ma cikin hayyacina. Don haka ta ci gaba. Saboda Nuratunka ta kuɓuta daga zargin mutuwarka. Don kowa zai yi tunanin sanadin hatsari ne ka mutu. Yanzu bari ka gani. Ji na yi an fisge ni an yi sama da ni. Hannunta da ta shaƙe ni da shi ya ci gaba da ƙarawa kansa tsawo. Yana ƙara lulluƙawa da ni sama. Har sai da na dangana da saman ɗakin sannan ta sa yatsunta biyu ta shaƙe min wuya. Babu tantama zan iya kwatanta yadda na ji shaƙar. Tamkar zaratan samari majiya ƙarfi guda 40 suka haɗa hannu suka shaƙe ni. Na dinga wutsul-wutsul a sama tamkar yadda ɓera yake yi yayin da ya shiga bakin mage. Ƙoƙari nake yi ina fidda wani irin yawo mai yauƙi yayin da idanuna suka yi tulu-tulu alamun raina ya kusa barin gangan jikina. Saura kaɗan ran nawa ya gama zirarewa daga jikina ta sakar min wuyan nawa daga sama. Ai kuwa na faɗo tim kamar an jefar da giwa. Ko shurawa ban sake yi ba. Don haka ban sake sanin me ya faru bayan nan ba. Sai yanda na ji sanyin ruwa na ratsa ƙwaƙwalwata, yana ƙoƙarin farfaɗo da ita daga suman da ta yi. Na miƙe zumbur ina zazzare idanu. Kafin na yi wani kyakkyawan motsi, Nuratu ta sake shaƙe ni. Ta shiga kurfa min mari dama da hagu. Ban san yadda zan kwatanta irin azabar da nake ji ba a duk lokacin da hannun nata ya sauka a na ba. Sai dai na tabbatar duk inda iya azaba ta kai, to na sha ta a wannan rana. Ta ci gaba da marina, tana wasu irin maganganu da ban iya tantance abin da take cewa ba. Sai abu ɗaya dai da na ji ƙwaƙwalwata tana nana ta faɗarsa. Baka isa ka yi faɗa da ni ba Fatihu, kuma tun da ka nuna min kana da sauran ƙarfin zuciya. To ina mai tabbatar maka da babu abin da ya faru a cikin abin da na shirye maka. Komai ya sake ɗauke min ɗib na ƙara sumewa. Nuratu ta sake farfaɗo da ni ta hanyar sake sheƙa min ruwan sanyi. Na farka a gigice ina shirin tashi irin tuma da gudu. Nuratu na zaune a gefen gado. Ta zuba uban tagumi tana kuka. Haba, ai na gama dawowa daga rakiyan yaudaranki. Don haka, tunda damar gudu ta samu gare ni, to yau kam na bar gidan nan har abada. Na ci nasarar fita falon ba tare da wani abu ya mun shamaki ba. Har na kusa zuwa ƙofa, sai na ji gaba ɗaya falon ya kama rawa yana juyawa da ni. Nan take kuma kukan jarirai ya soma tashi. Wata murya marar daɗin sauti ta soma magana cikin kukan jarirai. Fatihu! Ka tsaya ka saurari labarin Bilkisu. Ka koma wajen Nuratu ta baka labarin wace ce Bilkisu. Ina kuma gargaɗinka da kada ka yi gardama akan hakan. Idan kuma ka ƙi ji, to ba za ka ƙi gani ba. Wata mahaukaciyar guguwa ce ta taso ta banko ƙofar falon da ƙarfi, yayin da labulayen ɗakin suka dinga shawagi suna barazanar cizgewa daga mahallinsu. Bayan wani ɗan lokaci kuma sai kuma ya ɗauke ɗib kamar ɗaukewar ruwan sama. Ina nan a tsaye na kasa gaba na kasa baya na ji motsi a bayana. Na juya a zabure na yi arba da Nuratu. Amma ba Nuratu ba ce, don ko fiskanta ya juya kuma wannan fiskan da na ce ba za ta taɓa goguwa idanuna ba. Baya ga haka kuma babu riga a jikinta. Cikinta a ɓule yake, jini na bulbulowa. Kamar yadda yaran da ba sa iya tafiya suke yi suna jan duwawu. Haka ita ma take tafiya tana doso ne tana ci gaba da kuka. Tana zuwa inda nake ta tsaya. Ta saka hannunta ɗaya cikin wannan ɓulewan cikin nata da yi. Ta zaro wani abu mai kama da jariri ta ajiye shi a ƙasa. Abin ya ci gaba da motsi yana ci gaba da yin kukan jarirai.
Na san ba za ka taɓa mantawa da ni ba, Fatihu. Na san ba za ka taɓa mantawa da mareniyan Allah wacce kuka haɗu kuka cutar da rayuwanta ba. Kuka raba ta da abin da ta fi so a duniya. Ban so na bayyana a gare ka tun yanzu ba. Na so a ce sai ka kusa zarewa sannan zan zo gare ka. Amma ina so ka sani, lokaci bai yi ba da za ka daina fuskantar barazana daga haɗakar ƙungiyar jarirai. Ka sani, dukkanin jarirai suna kiran kansu da ‘ya'yanka, saboda kai ne ka zame musu mummunan sanadi. Saboda haka ga wannan. Ta nuna wannan ɗan tayin jaririn da ta zaro daga cikinta. Ta ce, ita ce auta, ita ce ta ƙarshe wacce ta yi alkawarin daga kanta ba za ka sake aikata abin da kake aikatawa ba. Yanzu ka saurara da kyau, ka ji wace ce Bilkisu. To fa, masu sauraro, na san kuma za ku so ku san wace ce Bilkisu, domin ni ma ina so in san wace ce Bilkisu. Domin sanin wace ce Bilkisu, me yasa Bilkisu ta zo cikin rayuwarsa? Mecece ta fara haɗa su da Bilkisu? Menene abin da yake aikatawa da har ya sanya wannan jaririya da ake cewa auta ta ce daga kanta ba zai sake aikatawa ba? Domin sanin labari game da Bilkisu da kuma abin da zai faru a gaba, mu kasance a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.